To wannan shine abin da Maulana Professor Makari ya fito ya magana akai. In dai Malam Abdul Jabbari an mishi wancan dan wannan, to wannan ma ya zama wajibi a zo a titsiye shi ya kawo ina wannan abin yake. In bai iya kawowa ba, shi ma a hukunta shi irin yadda aka hukunta Malam Abdul Jabbari. Magana duk wani hadisi da ya nuna tawaya komai kankantar ta a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu karɓi wannan hadisin ba, kuma ba za mu yarda da shi ba. Ina ga wannan ne abin da Maulana Professor Makari ya yi ƙoƙarin nunarwa game da wannan matsala da ta taso a kwanan nan, na wannan mutum da ya fito yake so ya jingina wannan najasa ko ƙazanta a janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har da maganar Abdul Jabbari, na ga 'yan uwa da yawa suna nema a manta da asalin maudu'in a koma kan maganar cewa Maulana Profesa ya yi magana akan Abdul Jabbari. To ina ga maganar da ya kawo akan Abdul Jabbari ya kawo ne a matsayin kwatance, kuma yana jan hankalin malamai da gwamnati. Ya ce in dai wannan ga abin da ya yi, aka tara malamai aka ce ya faɗi ya jingina tawaya ko zagi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har aka kai ga kulle shi, to wannan ma ya kamata a zo a ɗau irin wannan matakin a kansa. Ina ga a babin misali ya kawo wannan matsala. Sai kuma wasu daga cikin mutane suka ɗau wannan abin ya zama abin raddi, wanda abu ne wanda ba mai daɗi ba gaskiya. Abu ne wanda ya zama abin kunya, ya zama an ce an ɗau wannan maganar, kuma sai aka ɗau maganarsa ta iya ilzami, cewa a'a lazimtawa ya yi, lazimtawa malaman ya shi a matsayin abin da Professor Makari yake nufi kenan. An ce kaza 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 kaza, to in kaza ya tabbata to ana nufin kaza, haka ya ce. Wanda ya zo ya wannan magana ya kawo hadisin Ummu Haramin. Matsalar hadisin nan za mu kalle ta a gurguje a mataki biyu. Ba zan kalli matsalar hadisin ba ko tathbitin shi, amma za mu je kan maganar da ya yi. Ita wannan magana da ya yi, ‘yan uwa, wanda ni a tsari na ina jin nauyin hakaitar abin da aka faɗa a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato in jingina, ko da malamai sun halatta yin hakan, amma ni dai ina jin kunya ya zama na hakaita ɗin ma. Amma ‘yan uwa, kowa ya san me ya faru. Wannan mutum kun ji abin da ya ɗauka ya jingina wa Sayyidina Rasulullahi. To shine fa shi Maulana Professor Makari ya kawo misali cewa abin da shi ma wancan ya faɗa cewa aka ya kawo abin babu, to shi ma wannan babu inda wannan mutum ya isa ya fito da wannan magana. A duk inda aka ruwaici wannan hadisin, ‘yan uwa, babu wannan maganar a ciki. Zan so a ‘yan uwa ku ɗan bani lokacin ku, ku ji gaba ɗayan ma inda hadisin nan ya zo, mutum kamar 32 hakan nan inda hadisin ya zo. ‘Yan uwa, kaga dai kamar Imam Malik a cikin Muwatta, Abdullahi bin al-Mubarak a cikin Al-Jihad, Abu Ishaq a cikin Siyar, Abdulrazzaq a cikin Musannaf nashi, Imam al-Hamidi a Musnad al-Hamidi, Muhammad bin Sa'ad a Tabaqatul Kubra, Ibn Ma'inin a cikin tarihinsa, Ibn Abi Shayba a cikin musnadinsa, Ishaq bin Rahawaihi a cikin musnadinsa, Ahmad bin Hanbal a cikin musnadinsa, Imam Darimi cikin musnadinsa, Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa, Muslim cikin sahihinsa, Abu Awana ta cikin sahihinsa, Ibn Hibban cikin sahihinsa, Imam Hakim a cikin Mustadrak, Abu Dawud a cikin sunan nashi, Tirmidhi cikin sunan nashi, Ibn Majah cikin sunan nashi, Nasa'i ma cikin sunan nashi, Ibn Abi Asim a cikin Al-Ahad wal Mathani da a cikin Al-Jihad, Abu Ya'la a cikin musnad ɗin shi, Imam Daulabi a cikin Al-Kuna, Imam Tabarani a Mu'jamul Kabir da Mu'jamul Awsat, Dara Qutni a cikin Al-Ulal, Abu Nu'aymin a cikin Huliya da a cikin Ma'rifatus Sahaba, Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra da kuma cikin Dalailun Nubuwa, Ibn Abdul Barri a cikin At-Tamhid, Ismail Al-Asbahani a cikin Dalailun Nubuwa nasa, Imam Al-Lalaka'i a cikin I'tiqadu Ahli Sunnati, Ibn Asakir a cikin Tarihi Dimashq. Yan uwa, wannan shine inda hadisin ya zo. A cikin wannan na taƙaita wannan mas'ala ne yan uwa, ko kuma na kawo wannan saboda yan uwa mu abota bincike. Duka inda na duba a cikin waɗannan alfaz, duk da bambancin alfazu, babu inda aka nasabta wannan ƙwaro a tattare da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Babu. Wala Allah zai ce ai wasu daga cikin masu sharhi, to su waye daga cikin masu sharhin? Idan ya ce wasu daga cikin masu sharhi, to ya ƙara ma mas'alar faɗi, saboda wasu daga cikin masu sharhi ba iya sharhin ko wannan gurin suke magana akan sa ba, suna magana akan hadisin ne. Sai mu ga daga cikin da kake maganar malamai magabata, a cikin malaman su waye suke tsaye akan wannan mas'alar, su waye kuma suke kishiyantar ta? Da malaman da suka kawo maganganu akan wato rashin tabbatar hadisin da waɗanda suka yi ta ƙoƙarin kare tabbatuwar hadisin, su waye a gaba? Yan uwa, ana ji fa ana gani, ana ji ana gani ake jingina wa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin waɗannan maganganu, ko kunya babu. To wannan shine abin da Maulana Professor Makari ya fito ya magana akai. In dai Malam Abdul Jabbari an mishi wancan dan wannan, to wannan ma ya zama wajibi a zo a titsiye shi ya kawo ina wannan abin yake. In bai iya kawowa ba, shi ma a hukunta shi irin yadda aka hukunta Malam Abdul Jabbari. Magana ake akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba magana ake ta waye mutum ba ko ɓangare ba. Wannan in an zo maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba magana ake ta kusa ko nesa ba, a'a, ko waye ya taɓa manzon Allah, ko waye, ya kamata a yi masa hukunci iri ɗaya. Abin da shi ya yi ƙoƙarin nusarwa kenan. Amma 'yan uwa, sai a yi ƙoƙarin a manta da asalin abin, kuma a koma kawai kan matsalar yi wa Professor Makari raddi, bayan shi ya kawo maganar ne a babin kare shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya kuma kawo maganar ne a babin misali. Mu muna kira malaman da suka yi wancan aikin suna nan yanzu, ya kamata su fito, shi ma wannan a titsiye shi ya kawo ina wannan maganar take. Shugaba ne shugaban masu tsarki, ai akwai atraf. Shin ba shugaba ne mai mataji ba? Duk hadisan da suka kawo taje kan Annabi, tarajjul, akwai inda aka ce akwai irin wannan abin a tattare da shi? Dukkan hadisan sai a titsiye shi, shi ma ya kawo. Kuma wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗu, bai isa ya fito da wannan a cikin lafazin hadisin ba. In kuma zai ce wasu ne suka faɗa, to su wasun su ma ba mu yarda da su ba, ko su waye, kuma ban karɓa ba. A zo a titsiye shi, shi ma ya yi magana ina wannan abin yake. Wallahi ba za mu saurara wa duk wanda ya jingina tawaya a janabin Annabi ba, ko waye shi, ko waye shi, ba za mu saurara ba. Za mu ba shi dama ne ya tafi cewa ai malamai ne wasu suka fassara haka, to kun ga ya buɗe ƙofar da kansa, sai kuma mu zo mu shiga. Dan wannan ƙofar ba ma maganar iya wannan nukuɗar take yi ba, tana maganar hadisin ne gaba ɗaya. Ya kawo malaman da suka faɗi wannan abin ɗin a janabin Annabi, sai kuma mas'alar ta koma can, tunda mas'alar ba iyakan nukuɗar take ba. Amma banda lalacewar zamani da al'umma, 'yan uwa, muna ji muna gani ana gaya wa shugaba irin wannan maganar. Lallai lallai ya zama wajibi ga waɗannan malamai su titsiye shi, shi ma wannan ya fito da ina maganar take. Magana ake ta a kare mutunci da kimar Sayyidina Rasulullahi, amma kada a manta da ainihin topic ɗin, kuma a koma kan Professor Makar kawai kan magana guda ɗaya da ya kawo ala sabilil misal. Ya kafa magana da Malam Abdul Jabbari ne ko da matsalar Malam Abdul Jabbari a matsayin misali. Ba ya kafa ba ne kamar yadda na ji wasu suna cewa a'a, za a ba da mafita ne. Shi kwata-kwata bai kawo wannan matsalar a haka ba. Kwatance ya ce wannan ma ga abin da ya yi, to ga abin da aka yi masa, to wannan ma yanzu gashi ya zo ya yi. Shi ya ce a gwanda wancan ma korewa yake yi, korewa yake, amma wannan fa tabbatarwa yake yi. Kore isa ya kawo gurin ba. Wallahi al'azimi, wannan abin, yan uwa, muna nan muna jiran waɗannan malamai. Wajibi ne da hukuma, kamar yadda aka yi wancan, a titsiye shi ya faɗi ina maganar take. Za kuma mu dawo idan muka ji ya ci gaba da maganar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.